Ta masu kallon mu, za ku kalli labaran Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnatin tarayya ta dakatar da aikin titin Kano zuwa Maiduguri. Gwamnatin jihar Kano ta zargi gwamnatin Ganduje da rashin tafiyar da mulki mai kyau a jihar. Ƙungiyar Serap ta buƙaci Tinubu da ya gudanar da bincike akan bashin da gwamnonin ƙasar suka karɓo daga Bankin Duniya. Wasu yara mata uku sun mutu bayan nutsewa a wani tafki a jihar Jigawa. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, fatan mun yi muna hutun ƙarshen mako cikin ƙoshin lafiya. A yau muna Lahadi, 6 ga watan Safar, shekara ta 1446 bayan zan manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 11 ga watan Agustan shekarar 2024 miladiya. Da fara kanin labaran ku kalla, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su tare da ni, Khadija Ahmad Tayar. Gwamnatin tarayya ta dakatar da aikin wani ɓangare na hanyar Kano zuwa Maiduguri bisa yadda 'yan kwangilar aikin titin suka ɗauki dogon lokaci ba su ci gaba da gudanar da aikin ba. Ministan Ayyuka na ƙasa David Umahi ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Oji Uchenna Oji ya fitar a ranar Asabar. Ministan ya buƙaci ya nuna damuwarsa akan yadda ƙananan wato kamfanin yake gudanar da aikin. Ya ce hakan zai kawo wa 'yan Najeriya masu amfani da hanyar cikas. Ministan ya ƙara cewa ba za su zuba ido su bar aikin yana tafiyar wahainiya ba, wanda hakan kuma naƙasu ne ga 'yan ƙasar. Umahi ya ce masu bin hanyar na matuƙar shan wahala sakamakon gaza ƙarasa aikin, inda ya ce gwamnatin tarayya ƙarƙashin Bola Tinubu tana duk mai yiwuwa wajen ganin ta inganta hanyoyin ƙasar. Gwamnatin ta tarayya ta bayar da kwangilar ne ga kamfanin Ɗantata and Sons Limited tun a shekarar 2007, wanda ake ta samun matsala akan aikin. A wani labarin kuma, gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf ya nuna rashin jin daɗinsa akan yadda tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tafiyar da salon mulkin jihar a lokacin yana jagorantar jihar. Gwamna Abba ya bayyana haka ne a yayin taron ƙarawa juna sani na ma'aikatan jihar kan cin hanci da rashawa a ranar Asabar. A cewar gwamnan, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya ce a zaman mulkin wato a zamanin mulkin Ganduje a Kano ta fuskanci mafi munin cin hanci da rashawa fiye da wacce gwamnatin da wato fiye da kowace gwamnati da ya jagoranta. Gwamna Abba ya ƙara da cewa jihar Kano ta fi kowace jiha a jihohin ƙasar samun matsala akan cin hanci da rashawa a mulkin Ganduje tun daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2023 da ya karɓi mulkin jiha, wato da ya kammala mulkin jihar. Kazalika, Gwamna Abba ya ce cin hanci da rashawa na matuƙar kawo wa ƙasa cikas da kuma daƙile ci gabanta. A cewarsa, a yankin arewa maso yamma jihar Kano ta fi kowace jiha shiga matsala, musamman a kan cin hanci da rashawa. Gwamna Abba ya bayyana cewa kadarorin jihar da dama na an cefanar da su ba bisa ƙa'ida ba, yayin da manyan ayyukan jihar aka watsar da su, waɗanda na daga cikin matsalolin da suka fuskanta bayan karɓar mulkin su daga hannun Ganduje. Gwamna Abba ya ƙara da cewa cin hanci da rashawa da jihar ke fuskanta a lokacin da ta fuskanta a lokacin mulkin Ganduje ya naƙasa jihar, musamman a ɓangaren samar da ruwan sha, wanda ya jawo ƙarancin ruwa a jihar. Ya ce hakan ya faru ne bayan karɓar bashin euro miliyan 6 a ɓangaren domin kawo sauyi. A dai jihar ta Kano, shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafen jama'a da yaƙi da rashawa a Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya bayyana cewa 'yan siyasa na amfani da ma'aikatan gwamnatin jihar wajen satar kuɗaɗen al'ummar jihar. Muhuyi ya bayyana hakan ne a ranar Asabar a yayin wani taron ƙarawa juna sani da hukumar su ta wato PCACC ta shirya tare da haɗin gwiwar ofishin shugaban ma'aikatan Kano ƙarƙashin shirin Rolex na biyu. A yayin taron, Rimin Gado ya ce ya zuwa yanzu hukumar tasu ta bankaɗo naira biliyan 18 da wasu 'yan siyasa suka yi Sama da faɗi da su da wato sama da faɗi da ita ta hanyar amfani da wasu ma'aikatan jihar. Shugaban ya ce sun shirya taron ne don faɗakar da ma'aikatan jihar bayan ganowar da suka yi ma'aikatan na da laifi karɓar rashawa domin gujewa ruɗin 'yan siyasa masu karɓar rashawa. Muhyi ya ƙara cewa kaso 90 na rashawa da ake yi a jihar na faruwa ne a yayin da 'yan siyasa za su sayi kayayyaki, inda a lokacin ake haɗa baki da ma'aikata ake karkatar da kuɗaɗen. Rimin Gado ya ce shirya irin wannan taron zai faɗakar da ma'aikatan gwamnati akan dokoki da kuma da ya shafi sayo kayayyaki tare da tafiyar da kuɗin gwamnati. Shugaban hukumar ya ce za su ilmantar da ma'aikata akan yadda za su tafiyar da kuɗin jihar ta Kano tare da kiyaye hanyoyi da dokokin yaƙi da cin hanci da rashawa a lokacin gudanar da ayyukansu. Kazalika Muhyi ya ce a yayin taron sun haɗa kai da wato sun haɗa da ma'aikatan ƙananan hukumomi bisa cewar su ma 'yan siyasa na amfani da su wajen satar kuɗin jama'a. Masu kallo da sauraron mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labaran na Matashiya TV. Kuma za ku bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X a kan Matashiya TV da kuma TikTok. Ko kuma yana mu ra'ayinku akan labaran shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Malam, bani furan nan, to gata, bani wancan yogurt din shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta ga daɗi ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream, har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransu da ƙorin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantinan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali. Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin maida muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse Hadeja mai gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria. A Katsina ma za ku same shi a Dabai. A Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil, mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku, babu kamar amfani da man girki ne Yarima Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Ƙungiyar da ke rajin kare tattalin arzikin ƙasa SERAP ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya gudanar da bincike akan yadda gwamnonin jihohin ƙasar 36 da kuma birnin tarayya Abuja suka yi amfani da bashin da suka karɓo daga Bankin Duniya. Ƙungiyar ta bayyana hakan ta cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mataimakin daraktan ta Kolawole Oluwadare ya fitar a yau Lahadi. SERAP ta buƙaci Shugaba Tinubu da ya umarci Ministan Shari'a na ƙasa Lateef Fagbemi SAN da Hukumomin da ke yaƙi da cin hanci da rashawa na EFCC da ICPC da su gaggauta bincikar yadda aka kashe bashin dala biliyan 1.5 da suka karɓa daga Bankin Duniya. Ƙungiyar na kiran ne bayan gwamnonin ƙasar sun ciyo bashi daga Bankin na Duniya domin rage raɗaɗin talauci da kuma ƙara inganta jin daɗin al'ummar jihohinsu. A sanarwar ta, SERAP ta kuma sake buƙatar Shugaba Tinubu da ya umarci ministan na shari'a da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa da su gaggauta bincikar zargin badakalar bashin dala biliyan 3.121 da gwamnatin tarayya ta karɓa daga ƙasar China. Wasu rahotanni sun bayyana cewa bashin dala biliyan 1.5 da Bankin na Duniya ya baiwa ilahirin jihohin ƙasar a da babban birnin tarayya Abuja da kuma bashin dala biliyan 3.1 da gwamnatin tarayya ta samu daga China an karkatar da su ta wata hanyar ba tare da an san yadda aka yi da su ba. SERAP ta ce binciken tare da tuhumar zargin cin hanci akan almundahanar da bashin na Bankin Duniya da na China suka bayar zai yi daidai da kundin tsarin mulkin Najeriya. Ƙungiyar ta ce kowanne gwamna a lokacin da yake kan kujerarsa yana da kariya daga kamu ko kuma tuhuma, amma kuma ba shi da kariya daga bincikarsa har zuwa lokacin da zai sauka daga kan mulkinsa, lokacin da ba shi da wata kariya. Ƙungiyar ta SERAP ta kuma baiwa Shugaba Tinubu wa'adin mako guda domin ɗaukar mataki akan hakan. SERAP ta ce matuƙar shugaban bai yi wani abin da ya dace ba har zuwa lokacin ƙarewar wa'adin, ta ce za ta ɗauki matakin shari'a akan hakan. Daga can jihar Jigawa kuwa, al'ummar garin Tulla da ke cikin ƙaramar hukumar Buji a jihar Jigawa sun wayi gari da jimami bayan wasu yara mata uku sun nutse a cikin ruwa. Wasu shaidan gani da ido sun bayyana, wato sun ce waɗanda lamarin ya shafa sun haɗa da Fatima Sule mai shekaru 12, na wato Nasiya Sale ita ma mai shekaru 12 da kuma Huwaila Sa'adu mai shekaru 13. Sun nutse a ruwan ne a lokacin da suke yankar ciyawa a kusa da wani kogi domin ciyar da dabbobinsu. Sai dai bayan faruwar lamarin an yi ƙoƙarin ceto yaran, amma ba a yi nasara ba har zuwa lokacin da suka rasa rayukansu. Mai magana da yawun hukumar NSCDC na jihar ta Jigawa, Badruddin Tijjani Muhammad, ya ce hukumar su ta samu kiran gaggawa domin ceto yaran. Jami'in hukumar ta NSCDC a ƙaramar hukumar ta Buji, Abdulrashid Suleiman Adam, ne ya jagoranci aikin ceto yaran tare da kai su asibiti bayan ɗauko su. Afkuwar lamarin ya haifar da tashin hankali ga al'ummar ƙauyen, inda mutane da dama suka fara miƙa saƙon ta'aziyyarsu ga 'yan uwan yaran. Sannan ita ma hukumar ta NSCDC ta jajantawa iyayen yaran da suka rasa rayukansu. Hukumar ta ce tana ci gaba da bincike domin gano yadda lamarin ya faru da yaran. A nan kuwa, hukumar wato ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya CAN ɓangaren matasa a jihar Taraba ta bayar da umarnin gudanar da azumi tare da addu'o'i na tsawon kwanaki 3 domin samun sauƙi daga Allah akan rashin ruwan sama da ya daɗe ba wato da aka daɗe ba a yi ba a jihar. Hakan na ƙunshe ta cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar a yau Lahadi a jihar. Shugaban ƙungiyar matasan na CAN, Efin Jesse, ya bayyana cewa ɗaukar matakin hakan ya zama dole domin gyara laifuffukan da aka aikata wa Ubangiji. Shugaban ya buƙaci mutane da su fito domin yin addu'o'i da kuma zuwa wato da kuma azumi domin neman ruwa wato domin ruwan sama, sakamakon yadda amfanin gona ya fara lalacewa. Matasan sun kuma buƙaci al'ummar Kiristoci a jihar da su fara addu'o'in kafin daga bisani Musulmai su yi azumi a daga gobe Litinin. Ƙungiyar na wannan kiran ne bayan rashin ruwan sama da jihar ke fuskanta, wanda hakan ya fara illata amfanin gona a faɗin jihar. Masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanta Khadija Ahmad ta nake cewa Allah ya sa mu da alkhairinsa.